Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Sunana Imam Sadiq Sheikh Ino Zubairu, shugaban Annahdatul Qadiriyya Al-Muhammadiyya na Najeriya. Na zo wannan kafa domin isar da jinjina da bangajiya a matakin farko ga shugabanmu, jagoran Ƙadiriya na duniya baki ɗaya, wato Maulaya Sheikh Afifuddin Aljilani, wanda ya taho Afirka a karo na farko kuma zuwa Najeriya. Muna masa bangajiya da wannan ziyara da ya kawo mana na zumunci da kuma jaddada naɗi na Amirul Ƙadiriya na ƙasar Hausa, wato sarkin Ƙadiriya na yammacin Afirka, shine Maulaya Sheikh Abdulkadir Jimo, wato Shehu Alata. Don haka a mataki na biyu muna miƙa jinjina da bai'ar mu da mubaya'a wa shi jagoran Ƙadiriya na ƙasar Hausa, wato yammacin Afirka. Muna miƙa mubaya'ar mu, mun yarda da wannan naɗi cikin daɗin rai, kuma alfarman Annabi Muhammadu za mu yi biyayya wa shi sarkin Ƙadiriya na ƙasar Hausa akan tafarkin Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mu a wannan cibiya ta Annahdatul Qadiriyya Al-Muhammadiyya muna tare da Sidi Abdulkadir Aljilani ƙarƙashin tutarsa, kamar yadda ya tabbatar mana cikin maganarsa cewa hawaijikum maqdiyatun gaira annani uridukum tamshu tariqal haqiqati. Yace bukatunku ababen biya ne a wurin ubangijinku, amma sharaɗi ina muku gargaɗi ku riƙe hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka muna tare da Maulaya Sisi da Abdulkadir Aljilani. Allah Ubangiji ya jaddada masa rahama, ya ƙara masa kusanci, ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa kusanci da shugaban halitta Annabi Muhammadu. Sannan kuma a wannan turfa ne, a wannan tafarki ne Maulanmu Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya jaddada addini a ƙasar Hausa, kuma shi ma akan wannan tafarki ya tafi a ƙarƙashin tutan ɗariƙan Ƙadiriya, kuma ya faɗa ya nanata cewa maganan duk mai magana mu Ƙadirawa ba mu ƙaddara shi a komai sai in ya dace da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce bulwai dufu maganan duk mai magana, kowa yayi magana, kowa ne, ya ce ana auna ta ne idan ta ci karo da ta Annabi Muhammadu, sai ya ce a China kan a wurgar. Ya ce ko da ni Abdulkadiri, ko da maganan Sidi Abdulkadir ne, duk da shi ne shehinsa a suluki, ya ce to in yayi magana ta ci karo da ta manzon Allah, to sai a bar maganan Sidi Abdulkadir a ɗauki maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce kai ko da na Sidi Abubakar, ko da na Sayyidina Abubakar ne, duk da ko Umar da sahabi, duk da shi ne shugaban sahabban da ba 'ya'yan Annabi Muhammadu ba, ya ce to in yayi magana ta ci karo da ta Annabi sai a wurgar. Wannan ita ce Ƙadiriya. Don haka akan wannan muke tafiya. Mu ma wannan cibiya na Annahdatul Qadiriyya Al-Muhammadiyya na Najeriya akan wannan turba muke. Don haka a wannan turba muna miƙa mubaya'a kamar yadda na faɗa wa sarkin Ƙadiriya na yammacin Afirka da shi shugaban ɗariƙan Ƙadiriya na duniya kuma jikan Sidi Abdulkadir ya zo ya tabbatar da wannan naɗi. Don haka muna miƙa wuya cikin daɗin rai, mun miƙa wuya ga wannan tafiya cikin yardan Allah. Sannan muna taya murna, muna kuma miƙa godiya da jinjina wa naɗi da aka yi wa shi shugaban ɗariƙan Ƙadiriya na Najeriya, wato Sheikh Ibrahim Isa Makwarari. Shi ma muna taya shi murna, muna fata Allah Ubangiji ya taya riƙo, Allah Ubangiji ya sa a tafi da mu a turban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duka waɗanda suka samu kansu cikin wannan naɗi da jikan Annabi Muhammadu, jikan Sidi Abdulkadir yayi, kamar shi Sheikh Bazullahi da ya samu mufti, duka dai muna taya su murna, muna fatan Allah Ubangiji ya taya riƙo, Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan tuta ta Ƙadiriya, Ubangiji Allah ya iyan mana, Allah ya tayar da mu gaba ɗayan mu a tutan Annabi Muhammadu. Ubangiji ya sa mu zama ƴan rakiyan Annabi zuwa aljanna.
A aljanna ya mana maƙwabtaka da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.